الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الكريم وآله ساداتنا الطيبين المطهرين ومن والاه ووالاهم وتبعه بإحسان من الأمة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، جاء إلي سؤال من أحد الطلبة أصحاب الهمة في التحصيل أنه راجع جميع ما قد ذكرته ليلة أمس ووجده ولله الحمد كما ذكرت، ولكنه في أثناء مطالعة الدر المنثور وجد أن هناك إسنادين أوردهما الجلال السيوطي ولم يسمعني تكلمت عنهما. Wannan shine abin da za mu fara da shi yau. Tambaya da wani ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi masu himma ya yi min ɗazu da safi. Abin da ya ban sha'awa shine yadda ya yi ƙoƙarin bin maraji'un da na kawo jiya don ya ƙara wa kansa yaƙini da ilimi. Kuma abin sha'awar ya tabbatar min duk abin da na faɗa ya gani kamar da na faɗi shi. Sai dai tambayarsa ita ce, isnadai guda biyu da ya gani ƙari a cikin Addur Mansur na Jalaluddin waɗanda ya ji ban yi maganarsu ba, to shi ne tambaye ni me yasa ban yi maganarsu ba. Na cito wannan shi ne ke nuna min lallai Ashabul Kafin Ashabul Kahfi ce. Fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Fityatun rabatna ala qulubihim idh qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Alhamdulillah alladhi amadda hadha al-ma'hada وهذا المجمع المبارك الميمونة بهذه الزمرة النخبة من الفتيان والشابين الشببة، الشابين الشببة. To na yi murna ƙwarai domin daɗa ƙarfafar a wannan matashi da irinsa wanda su ne duk anan, alhamdulillah, masu ruhi ne. Na ci bari in ba da wannan amsar kafin mu shiga karatu. Lallai waɗannan asani biyu da ya faɗa, Aljalalu Suyuɗi ya kawo su. Na ɗayansu shine ma akhrajahu Ibn Mardawayh min tariqi Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ma qala nazalat innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahli albayt wa yutahhirakum tatheera fi nisa'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Isnadi na ɗaya kenan. Ibn Mirdawayhi takan Sa'id ibn Jubair zuwa kan Ibn Abbas ya ce Allah ya saukar da inna ma yuridu Allah zuwa ƙarshen aya akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan isnadi na ɗaya kenan da ɗan uwa ke tambaya me yasa ban yi maganarsa ba. Na biyu, ma akhrajahu Ibn Sa'adin an Urwa ibn Zubair radiyallahu ta'ala anhuma إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. قال يعني أزواج النبي صلى الله عليه وسلم نزلت في بيت عائشة.
Riwaya ta biyu da Jalaluddin ya kawo ita ce riwayar Ibn Sa'ad al-Kufi daga Urwa ibn Zubair. Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa, qala ya ce ya'ani azwajan nabiyyi, yana nufin matan annabi. Nazalat fi baiti Aisha, ya ce wannan aya ta sauka a ɗakin Nana Aisha. Me yasa ban faɗi su ba a karatun jiya? Ga amsa. Bima annal jalal suyutiyya iktafa bi dhikri rawi al-a'la lil athar allati awradaha, لذلك اكتفيت في حديثي بنقد ذلك الراوي المذكور دون غيره من بقية رجال سلسلة ذلك الأثر. Kasancewar Jalaluddin Suyuɗi ya isu da ambatan arrawil a'la na asarun da ya kawo guda uku, bai faɗi isnadinsu ba, wannan yasa na isu a wajen naƙdin waɗannan asaru guda uku da yin naƙdin riwayar Ikirima ba tare da ƙara biyun ba, waɗanda su ma a isnadai ne, ɗaya yana koma kan Ibn Abbas ta kan Sa'id ibn Jubair, ɗaya yana kuwa kan Urwa ibn Zubair ba tare da ambatan rawinsa ba, kamar da can ya faɗi Sa'id ibn Jubair. To Urwatu ibn Zubair jama'a, kamar sa kamar Sa'id ibn Jubair, kana siqataini fi haddi zatihima. Waɗannan biyun abin da yasa ban yi magana kansu ba, ba sa buƙatar naƙadi. Urwatu ibn Zubair siƙa ne, managarci, kamar da a marwaicin wancan asarin daga Sa'id ibn Jubair, to shi ma Sa'id ibn Jubair rawin asarin daga Ibn Abbas ba kamar Ikirma ba ne, siƙa ne. To sai na ga ba buƙatar, ba ina naƙadin asanidu ba ne, ina naƙadin wato abin da ya faru na illar yaƙar koyarwar ma'aiki wadda Ikirma shi dama an san shi da ifi ne maƙaryaci, da aka tuhuma ta tabbata kansa, ba ma buƙatar bin isnadi. To amma waɗancan biyun a wajen bincike na bi isnadin sai na ga duk magana bata inganta gare su ba, saka sai na ɗauke ta kawai a matsayin babu, tunda su akankin kansu amintattu ne. Sai zama na sarƙar da aka ɗaura wajen jawo isnadin ta kansu a tsinke take wuri-wuri, kun ga ba buƙatar tattauna magana. Shi yasa kwata-kwata ma ban yi magana ba. Su akan kansu ba sa buƙatar naƙadi, saɓanin Ikirma nasibi ne maƙaryaci. To amma Sa'id ibn Jubair ba haka yake ba, Urwatu ibn Zubair ba haka yake ba. To tunda dai dan uwa yayi wannan tambaya, yanzu akwai buƙatar in faɗa muku me illar da take cikin asanidin waɗancan, ya zama ma ko ta kansu ban koma ba. Jama'a, amma Sa'id ibn Jubair, wannan asari da aka ce daga Sa'id ibn Jubair zuwa kan Ibn Abbas, cewa Ibn Abbas ya ce innama yuridu ta sauka ne akan matan annabi. To ga yadda isnadin yake. Wahidi ya kawo cikin asbabun nuzul isnadin wannan magana a shafi na 239, ga lafazinsa. Akhbarana Abul Qasim Abdurrahman ibn Muhammadin as-Sarraj قال أخبرنا محمد بن يعقوب قال أخبرنا الحسن بن علي بن عفان قال أخبرنا أبو يحيى الحماني عن صالح بن موسى القرشي عن خصيف عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: نزلت هذه الآية في نساء النبي صلى الله عليه وسلم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. To kun ji isnadin. Bari mu duba isnadin mu gani. Me yasa ban izinarsa ba? Marwayacin wannan hadisi daga Sa'id ibn Jubair shine Khasif. Khasifu shine Khasif ibn Abdurrahman, suna ce mishi Abu Aun ibn Abdurrahman Al-Harrani Al-Jazari, majruhi ne da ifi. Ga nau'in jirahat, mikunan da suka sa duk riwayar da ya zo a ciki ta ruguje. Miki na farko, Khasif da ya ce Abu Sa'id ko kuwa Sa'id ibn Jubair ya faɗa masa Ibn Abbas ya ce, Khasif jama'a kana maulan ay abdan mu'taqan li Muawiya ibn Abi Sufyan. Abinda na fara samu kenan taban da aka buga mai wanda ya zama ya tashi daga aiki, ainihin sama bawan Muawiya ne yan tashi. Ga magana ta gama fitowa, ba buƙatar ma ɓata lokaci kan wannan. Wa hadha bi mufradihi yakfi li ma'rifati min aina ja'at hadhihi al-musiba. Mun tsaya iya nan kadai, mun san Khasif daga ina tattago wannan masifa da ya cusa wa Ibn Abbas. Kamata ya faɗi gaskiyar magana wa ya sa shi, ba Ibn Abbas ba ne, wanda ya yanta shi dai shi ya sa shi. Yi ƙaryar jona magana zuwa ga Ibn Abbas. Fala yastaqimu dhillu wal udu a'waju, haka Laraba suke faɗa. La yastaqimu dhillu wal udu a'waj, inuwa ba za ta taɓa miƙewa ba muddin ice ya lankwashe, icen da ya ba da ita ya lankwashe, ya za ta miƙe? Ba zai yiwu ba. Saniyan, jarhi na biyu da yake da shi, ko jurhi na biyu, law kana jarhan wahidan lattaqaituhu walakinahu jarhun wa jarhun wa ajrahu. Ahmad bin Hanbali ya soke shi ta fuskar jarhi na ta'adili ko tausiki, cewa khasifun laysa huwa biqawiyil hadis, ba shi da ingancin hadisi, ba shi da ƙarfi a hadisi. A Kitabul Ilal juz'i na 2 shafi na 484. Ko da ba baran Muawiya ba ne ko bararren Muawiya, dam da bambanci tsakanin bara da bararre. Bara shine kamar yaron mutum ko hadiminsa, bara ke. Bararre kuma bawansa da ya yanta shine bararre. To ko da bai zama bararren Muawiya ba, kun ji da'ifi ne. Riwaya ta kansa ba ta a tsaye da komai da ita na addini ba, balle har a ƙaryata annabi da ita. A jurhi na uku, Ibnu Abi Hatamin Arrazi ya kawo Aljarhu wa Ta'dil juz'i na 3 shafi na 403 daga Ali ibn al-Madini, ya ce kana Ali ibn al-Madini yatajannabu hadithahu. Ali ibn al-Madini yana kaucewa hadisan Khasif, baya karɓar su. Wa kana Yahya yudha'ifuhu, Yahya ibn Ma'in yana raunana riwayarsa. Sannan sun mazakar an Muhammad ibn Hammuya, ya kawo wata magana ta kan Ibn Hammuya. Qala ya ce samitu Aba Talib, na ji Aba Talib qala ya ce qala Ahmad ibn Hanbalin khasifun aljazari da'iful hadith.
Ahmad ibn Hanbalin ya ce Khasiful Jazari rarrauna ne shi a hadisi. Jarhi na uku. Na huɗu, a cikin Tazibu Tazib na Ibn Hajar al-Asqalani, juz'i na 3, shafi na 124, ya ambaci magana Ahmad ibn Hanbalin anhu annahu kana shadidal idtirab. Khasifu ya kasance mai yawan idtirabi, tifka da warwara, caccanja lafuzan hadisi, rashin kiyaye yadda abu ya faru ko haddace yadda aka zantar da shi. Jazakallahu ta'ala khairan. Ku ji da kyau. To mai irin wannan kaga ai daga nan alal aqalla ko bai zama baran wancan ba, ba aminta da shi sadda ake magana kan Ahlul Baiti, ce magana ake kan mata annabi, ɗabi'arsa ce iddirari, da haka ba za a karɓi hadisinsa ba. Wa annahu laysa bi hujja, ba a kafa hujja da riwayarsa. Wala qawiyyun fil hadis, ba shi da ƙarfi a hadisi. Wa qala marratan, Ahmad ibn Hanbal ya faɗa wani yayi, laysa bizaka, khasifu ba komai ba ne a riwaya. Jarhi na biyar, Mubarak Furi cikin Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 3, shafi na 467, ya ce Khasif ibn Abdurrahman al-Harrani da'ifun, rarrauna ne. Na shida, Abadi a Aunul Ma'bud, juz'i na 3, shafi na 238, ya ce Khasif huwa Abu Aun, Khasif ibn Abdurrahman al-Harrani. Kun ji wani ƙarin zance, ɗan Harrana ne, garin su ɗaya da Ibn Taymiyyah. Kuma su mutan Harrana, na gaya muku dama, Allah ya jarrabe su a jibilla su da kin Ahlul Baiti. Hatta tsinuwar da Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ya hana, yayi doka a daina la'antar imami akan mimbari da 'ya'yansa da matarsa, mutan Harrana ba su daina ba. Cewa suka yi la salata biduni la'ani Abi Turab, sallah ba za ta taɓa inganta ba babu tsinewa Abu Turab. Laƙabi ne da annabi wa Sayyidi Ali. Ba su daina ba su. To mutumin wannan garin ne, Baharrani ne. Ya ce ƙadda afahu ghayru wahidin min al'a'imma. Mubarak Furi da Shamsul Haqqil Azim Abadi ya ce da yawa daga a'imma duk sun raunana shi. Kuna jin dalilai na watsi da wannan magana domin ba ta buƙatar ma naƙadi, tunda sarƙar ta zuwa ga wanda shine mahallin maganar ta katse, sai na ga mu ƙyale, mu rufa mai asiri ma kan sunan sai fito a wannan maganganun. Shine Sa'id ibn Jubair, ba mu san shi da wannan kanjamau din ta kin ƴaƴan ma'aiki ba. Wani shi yasa na ga gwamma ma kan mu tsaya mu shafa mai laifin da ba nasa ba. Jama'a, hadha huwa halur rawi al-awwal asar ibn Abbas. Wannan shine matsayin marwaci na ɗaya wanda ya ce Sa'id ibn Jubair ya ce Ibn Abbas ya ce. Kun ji matsayinsa. Yanzu wannan abun a saurara ne. Wa amma rawi Thani, marwaici na biyu, wai matsalar guɗaya ba ne, ya kakkatse a tare da gajarta isnadin. A rawi na biyu ma an samu matsala, shine Salihu dan Musa Talhi. Ga abin da Dauri ya kawo kansa cikin Tarihu Ibn Ma'in, juz'i na 1, shafi na 166, da Uqaili a Kitabu Du'afa na biyu, shafi na 203, qala fihi Yahya ibn Ma'in: laysa hadithuhu bi shay'in, laysa hadithuhu bi shay'in. Salihu ibn Musa Talhi hadisin sa ba a bakin komai yake ba, ma'ana da'ifi ne. Sai Bukhari ya kawo jarhi a cikin Kitabu Du'afa as-Sagir nasa kan Salihu ibn Musa, shafi na 62. Ya kuma yin magana kansa cikin At-Tarihul Kabir, juz'i na 4, shafi na 291. Ya kuma yin magana kansa cikin At-Tarihus Saghir, juz'i na 2, shafi na 182.
Wani hukunci Bukhari mai a duka guraren nan? Ya ce munkarul hadis, hadisinsa munkari ne, munkari ne, ba da'ifi kawai mujarradin da'ifi ba ne. Kun san daga munkari sai maudu'i a raunin hadisi. Ƙarshen lamba ne hadisinsa a rauni a agun al'imamul Bukhari. Nasa'i, wanda suna cewa a gurin iya makaduba a tantance marwaita ya fi Bukhari tsanani da iya tantance, haka suke cewa hanyoyinsa na tantance ruwatu sun fi na Buhari wato inganta. To ga abin da ke faɗa a Du'afa wal Matrukin, shafi na 194, kan Salihu ibn Musa Talhi, ya ce matrukul hadis, hadisin sa matruki ne, yana magana kenan irin ta Bukhari. Ibn Hibban al-Busti yayi magana kan Salihu ibn Musa a kitabu Du'afa wal Majruhin nasa, juz'i na 1 shafi na 369, ya ce la yajuzu al-ihtijaju bihi, bai halatta ba kafa hujja ma da Salihu ibn Musa, ba halal ba ne. To ma tsaya bata lokaci. Mizzi cikin Tahzibul Kamal, juz'i na 13 shafi na 96, ya ce Salihu ibn Musa wa Ishaq ibn Musa laysa bi shay'in. Da Salihu dan Musa da Ishaq dan Musa 'yan uwa ne, 'ya'yan mutum ɗaya ne. Yace ba a bakin komai suke ba, ma'ana raunana ne. Wala yuktabu hadisuhuma, bai halatta ba a rubuta hadisinsu. Kun ga ba dalilin ɓata lokaci kan wannan. Abu Nu'aym al-Asbahani cikin kitabu Du'afa nasa shafi na 93 yayi magana kan wannan rawi, ga yadda ya ce: Salihu ibn Musa Dalhi min ahli al-Kufa, yarwil manakir an Abdul Malik ibn Umair wa ghairihi, hukuncinsa matrukun. Salihu dan Musa ya ce yana cikin mutanen Kufa, ɗabi'arsa a hadisi ruwaitar munkaran hadisai daga Abdul Malik ɗan Umair da wani Abdul Malik ɗin. Ya ce maturuki ne, yana faɗan magana irin ta Nasa'i, irin ta Bukhari. Asqalani, Ibnu Hajar kenan, a cikin Tazibu Tazibu juz'i na 4 shafi na 354, ga abin da ya faɗa kan Salih da Ishaqa ibna Musa, waɗannan mutane biyu ‘'ya'yan Musa, ya ce laisa bi shay'in, ba komai ne su ba. La yuktabu hadisuhuma, bi halatta a rubuta hadisinsu ba. Ibnu Abi Hatam daga babansa Abu Hatam ya ce babansa ya ce da'ifun, da'iful hadisi, munkarul hadisi, hadisin sararrauna ne, hadisinsa munkari ne. Zahabi cikin Siyar A'lamin Nubala na 8 shafi na 180 ya ce laisa bi hujja, Salihu ibn Musa ba hujja ba ne a hadisi. Ya fahimta a cikin Al-Kashif fi Du'afa na 1 shafi 499 ya ce wahin, rarrauna ne. Jama'a, wannan shine sarƙar salsalar take cikin wancan hadisi da aka nasabta Sa'id ibn Jubair kaziban. A matsayin al-Imam al-Suyuti ya san wannan tabbas. Ya kamata wannan tatsuniyar a kafa waɗancan maganganu da ita. Kun ga ita bata inganta ba ko da zuwa Sa'id ibn Jubair ɗin kansa, balle zuwa kan Ibn Abbas, balle ta zama asar har da za a ce da annabi ya zo a yi tsinuwa da shi. To girmama Sa'id ibn Jubair yasa na yi watsi da maganar, ban ma ɗauko ta ba. Ina fata yanzu masu bina ɗaliban ilimi sun gane haka. Wannan yana nuna muku irin iyakar yin da nake guntsar alfarman mutuncin manya, yayin da wasu ke ganin kamar na girka kujerar nan na in keta kowa. Yanzu gashi yadda na kewaye wa asani da biyu, saboda na auna ba su inganta kan wanda suka ruwaito su ba, balle mu tunanin kwankwasa su. Mu wuce mu bar su cikin suturarsu yadda suke da ita, ya fi mana mutunci da girma. Muka wuce haka.
Banda tambayar mai tambaya da ba za mu yi wannan karatun ba, amma dan a warkar da mai tunani an bar asani dubi ba a faɗe su ba, nake mai bayanin ga dalilin barin. Kun ji na ɗaya. Mu dawo kan isnadin Urwa ibn Zubair wanda Ibn Sa'ad ya kawo a cikin juz'i na 8 shafi na 161 a ɗabaqatu nasa. Ga isnadinsa jama'a. Ibn Sa'ad ya ce an Muhammad Ibn Umar. Wai Muhammad Ibn Umar jama'a shine alwaqidi. Muhammad Ibn Umar shine wanda kuka fi sani da sunan alwaqidi. To waqidin nan da'ifi ne jama'a. Ga kaɗan daga jirahatu nasa. Jurhi na ɗaya, in ka ga dama ka ce jarhi na ɗaya, kaunuhu qadiyan lil mamun al-abbasi bi Bagdada. Shi ma yaron mutanen ne, amma shi yaron Banu al-Abbas ne, sai dai Hassan da Husaini, Banu Umayya da Banu al-Abbas. Alƙali ne shi a gwamnatin Ma'munu, shine alƙalin Baghdad. Wa zallata ta ri'ayatihi ta ri'ayati khulafa Ibn al-Abbas ta mata tun daga saukarsa a Baghdad, daga Madina yayi gudun hijira gidan Hilafa, ya je ya shiga cikin daula, aka yi mai alƙalanci, yawan zo yana alƙalanci har mutuwarsa. Kuna ga wannan zai ruwaito abin da zai taɓa hilafa? Kuna ga wannan zai ruwaito Banu Abbas cewa Banu Fadimata Zahra Allah ya ajiye ba su ba? Kuna ga ya isa? Dan ya ce ta sauka kan matan ma'aiki, yana kare kujerarsa ne. Kare me yake yi? Kujerarsa. Idan ya magana cewa ta sauka kan Banu Ali, zai ci gaba da alƙalanci? Ya ga yana kare kujerar alƙalancinsa ne wannan. Kun ji jarhi na ɗaya. Dama na gaya muku fi kulli wadin asarun min sa'alaba. Inda duk kuka jerin wannan kullun, wallahi mutanen nan ne. Sai in ba a bincike ba, ba gane da inda musulunci ya shiga rintsi ba. Su suka balle suka raba tsakanin itirar ma'aiki da littafin da kakansu ya zo da shi, ya ce a haɗa su tare. Duk wannan ƙarerai kuna ganin yaransu ne suke ta yaɗa su cikin al'umma. Wancan yaron Mu'awiya ne, wannan yaron Ma'amunu ne. Kuma a koma maraji'un da na faɗa abin da za a tarar kenan. Kuma shine kullum kalmar da nake, mutane su taka tsantsan, suna yaƙar manzan Allah, suna gina wasu. Wai ko ba hadisan nan, in mutanen arziki ne, rigima ta kaure tsakanin gidan na na Fadima da gidan Hindu, ina ya kamata mu dafawa? Inda mutunci da tunani. Duk a kaddara ba hadisan nan, rigima ta kaure tsakanin yar annabinka da ‘ya'yanta da ‘ya'yan ‘yar magaucinsa, lamba ta ɗaya magaucin addininka, da ‘ya'yan wannan magauciya. Inda tunani da mutunci har sai an gama ga wanda za ka dafawa. Sai zama ‘yar annabin nan naka ita ce kan gaskiya. Sai zama ‘yar annabin nan taka dafa mata ma ya zama nassi ne daga Allah, umarni ne daga Allah a bakin manzon Allah. Sadda za ka dafa mata ba kawai biyan buƙatar dafawa shugabancinka kake, dafa halacci, ramuwa da sakayya kake yi, wanda su kaɗai hujja ce da sa ka dafa wa 'ya'yan Zahra'u, ba kan 'ya'yan Hindu ba, kan kowace 'ya'yan kowace mace suka saba. Macen duk da 'ya'yanta suka saba da 'ya'yan na Fatima, inda imani da tunani, ba sai magana ta yi gaba da ma'aiki ba, za mu ce ki haƙuri, ‘ya'yanki sun saba da ‘ya'yan wadda ta fi ki, ki haƙuri, ba za mu zama ‘yan kallo ba, balle ma ya zama mu dafa muki. Za mu kare mutuncin waɗanda suka cece mu daga duhu zuwa haske, don mu gwada wa mahaifinta sakayya da godiya da ɗan hiko na reɗin farcen tukwici bisa ida saƙon da yi. Kuma Alƙur'ani ya nasanta illal mawaddata fil qurba.
Ba na neman ku saka min da komai sai dai ku ƙaunaci na jikina. Duk a na jikinsa akwai wanda da kansa ya ce tsoka ce a jikina ba daban take da ni ba. Cin bai inganta ba ya ce bad'atun minni yuzini ma azaha. Me kake nema bayan wannan? Ka barta kana daba wa Hindu akilatul akbadi, yar Utubatu, jami'ul ahzabi, matar Abu Sufyana aduwullahi, babar Muawiya sayyidul fi'atil bagiya, kakar Yazidu qatilul itratil dahira. Me kake nema? Da wani ido zaka dubi manzon Allah? Sadda ya zama waɗannan da aka yi daga-daga aka yi yaga-yaga da su, su zaka tara kewaye da shi, waɗancan a ɗaya gefen ka kuma shiga cikinsu. Ba tunani a abin. Jama'a, bayan illa kasancewarsa yaron Banul Abbasi, kuma a kankin kansa majaruhi ne, ko da ba yaron su ba ne. Ku ji da kyau ga abin da Mizzi faɗa a cikin Tahzibul Kamal, juz'i na 9 shafi na 229, ya ce Bukhari ya ce madaniyun sakana Bagdada matrukul hadis. Mutumin Madina ne da Bagadaza da zama, shi ma hadisinsa mataruki ne, makaryaci ne. Tarakahu Ahmadu, daga waɗanda suka tarkin suka tabbatar da hukuncin matrukul hadisi ne Ahmadu dan Hanbali, Ibn Numair, Abdullahi ibn Mubarak, Isma'il dan Zakariya, duka inji Mizzi. Wa qala Bukhari fi mawdi'in akhara, Bukhari ya faɗa a wani gun daban ya ce kadzabahu Ahmad. Ahmad bin Hanbali ya tabbatar makaryaci ne. Yanzu Allah da hadisin makaryaci jama'a za mu zo mu yaƙi manzo Allah da ‘ya'yansa. Jama'a na shi yasa ko ga na yi watsi da hadisin ko ta kansa ban koma ba. Muhammad Ibn Umar sun ce yana taɓa ƙarya, gashi kuma yaron Badal Abbas. Sai Mu'awiyah ibn Salih qala, Mu'awiyah ibn Salih qala li Ahmad ibn Hanbal, ya ce Ahmad dan Hanbal ya ce mu huwa kazzabun, Muhammad Ibn Umar maƙaryaci ne. Yahya ibn Ma'in ya ce da'ifun, rarrauna ne. A wani gun ya ce laysa bi shay'in, ba komai ba ne. Kana yuqallibu hadisa Yunusa yughayyiruha am ma'marin, ya kasance yana kalbi a isnadi. Duk dan kafi ba buƙatar in bayanin kalbi. To ashe ga dajjiyar ɗabi'a ce ta nawasibu yin kalbi. Ga wannan marwacin hadisin ƙarya kan rushe Ahlul da raba tsakaninsu da Ƙur'ani, yana kalbi a cikin hadisi, yana musanya hadisin Yunusa da Ma'amaru saboda inganta isnadin bisa tazwiri, ya kirkiri isnadin jabu, ya ce laisa bi thiqatin, ba amintacce ba ne. Muslim ya ce matrukul hadis, a gun Muslim ma Muhammad Ibn Umar al-Waqidi matruki ne. Nasa'i shi ma ce laisa bi thiqatin, ba amintacce ba ne. Abu Ahmad al-Hakim ce zahibul hadis, hadisin sa ya sashe ne, hadisin sa ba komai ba ne. Wannan shine matsayin rawi na ɗaya daga Ibnu Zubair. Shi ya ce Ibnu Zubair ya ce nan, a wannan a tsaya sauraron sa har mu tsaya muna tattauna magana kan Ibnu Zubair mutum nagari. Ai kun ga magana ma ta zama babu kawai. Ibnu Zubair ma bai faɗe ta ba tun daga da isnadin da aka rawaito ta gunsa. To me yasa zan tsaya tattauna ta? Ai kun gane zance na. Ina ƙoƙarin kaucewa faɗar sunan Ibnu Zubair a ƙazanta irin wannan. Ina ƙoƙarin kaucewa faɗar sunan Sa'id ibn Jubair a ƙazanta irin wannan. Ana magana yaƙar ƴaƴan manzo Allah. Da sun yaƙa da na hau kansu. Ba ruwana da kallon da za a yi mu. To sai na ga isnadin ya nuna sharri ne kawai aka yi amfani da sunayensu. Baya daga adalci in ma fito da maganar wani wata ilbe ma gane wannan ba, amma dai ya ji ana faɗa Ibn Zubair yana yaƙar Ahlul Baiti.
Ko a zo ana cewa Urwa a Sa'id ibn Jubair na yaƙar Ahlul Baiti, ya tafi da wannan. To wannan kaga shi yasa rashin faɗa gaba ɗaya naga yafi amfani. Sai rawi na biyu kan Waƙidi, magana kawai ta tsaya. Bayan Waƙidin akwai wani gashi a can Tarihul Islam, bayan shi Zahabi ya kawo maganganu a da a'a akan Waƙidi, ga hukuncinsa na ƙarshe a juz'i na 5 shafi na 467. Zahabi an-Nasibi ya ce wa hasilul amri, takaitacciyar magana, annahu mujma'un ala dha'fi, an haɗu kan rauninsa. Shikenan, akwai ɓata lokaci kan wani. Rawi na biyu shine Urwatu, a wanda ya rubuta daga Urwatu ibn Zubair, Mus'ab ibn Sabit. Jama'a, Mus'ab ibn Sabit ga abin da ya zo kan tarjamarsa cikin Tarihul Islam juz'i na 4 shafi 289, Asqalani Taqribut Tazib na 2 shafi 251, Tazibut Tazib nasa na 10 shafi na 158. Kuna ji da kyau? Wagairum da waninsu da yawa na ƙyale saboda takaita karatun, suka ce la yuhtajju bihi, ba a kafa hujja da Mus'ab dan Sabitu. Shi ya karɓi wannan hadisi kuma gun Waƙidi, Waƙidi ya ce gun Urwatu ibn Zubair. Shaidar su kansa la yuhtajju bihi. Nasa'i ya ce la yuhtajju bihi, Yahya ibn Ma'inin ya ce laysa bi shay'in. Shine rawi na biyu. To sannan kuma aka zo kan Ibn Sa'ad. Ashe kun ga hadisin gaba ɗaya rugujajjen hadisi ne, asari ne rusasshe da ba shi da wani samuwa. La yu'taddu bi, la yu'taddu bi wa laysa bi shay'in. To da haka fa hal yajuzu lil Jalal Suyuti rahimahullah wa huwa al-hafiz al-ma'ruf an yataja bi hadhihi al-akadhib? A matsayin san al-hafiz wanda muka san shi muka sallama mai, cika ta Allah ce, amma dan mun san shi mun sallama mai mun yadda shehin mu ne, to muna cewa kuma gaba da gabanta. Magana muke kan ƴaƴan manzo Allah. Mu kuma ka'idar mu nuhibbu shaykha wal haqqa idza mattafaqa wa idza makhtalafa kana al haqqu aula. Muna son shehu, muna son gaskiya in sun haɗu, in sun rabu ba ruwanmu da shehu. Mu tsayar ka'idan mu kenan. Shehu na da girma, shehu muna ƙaunar shehu in shehu ya haɗu da gaskiya. In an rabu da shehu da gaskiya za mu ba shehu haƙuri, mu ce ma haɗu a gaba, a nan dai ka yi haƙuri. Don haka ya jama'a, ya zai kafa da hujja da waɗannan al'akazibul mawqufa, kuma mawqufai duk ba wanda aka yi rafi, dukkan su ma ba rafi. Wacce ta Ikirma kan bin Abbas ta tsaya, ta Urwatu ta abin nan Waƙidi kan Urwatu ta tsaya, haka ne, ba wadda ta wuce kan ma'aiki. Hadisi maudu'i kuma mawqufi a kuma fuskanci ma'aiki da shi. A riwayatu sahihai 18 mafi yawa duk sahihai ne. A kun ga dai magana nan fi muqabil ma la yashukku fi sihhati wa raf'i ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Wa hal yakhfa bughdu Ikrimata lil itrati tahira? Kiyayyar Ikrima ga 'ya'yan manzo Allah ta buya ne. Wa wala ahul kulli ko wa wala uhul kulli lil khawarij, yaran khawarij ne tare yake da su, yana da aqidar kafir ta Sayyidi Ali. Yanzu za a yi uzuri ga kamar Jalalu Suyuɗi ya karɓi magana ta shafi Sayyidi Ali daga gun wannan? Duk da dai shi al'imamu Suyuɗi ya assaru ne da shaikhinsa Sahawi, wanda shi kuma Sahawi ya assaru ne da Ibn Hajar al-Asqalani. Matsalarsu daga nan ta taso a abin da ya shafi janibin matsalar wanke nawasibu masu ƙin 'ya'yan ma'aiki. Kan ka samu kamar Bin Hajar Sai ka bincika da yawa. Shi dai gashi ba a wancan ɓarayin yake ba, amma ban san daga inda kafarsa ta yi wannan zamiyar haka da yawa ba. Waƙisa su ikhtilaqil akazibi kashuhinat biya kutubut tarajimi. Kutubut tarajumi cike suke da labarin ƙarerayin Ikirma, irin su al'ilal kwa iya dubawa, Muntakhabuz Zail, Ikmalul Ikmal na Ibnu Makula, Wafayatul Ayan wa Anba'u Abna'iz Zaman, kwa ga ƙarerayin Ikirma, Al-Kamil fi Tarikh, Tahzibul Kamal, kwa ga shaidar malaman jarhi kan ƙarerayin Ikirma. Bal hatta Ibn Hajar allazi nazara nafsahu lid-difa'i an an-nawasib wa dhabb an aziyatim li itrati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, har kansa shi Ibn Hajar ɗin da ya ba da kansa sadaka don kare nawasibu, to ya kawo maganganun malamai kan kare Ikirima da zummai ya kare shi cikin muƙaddimar Fathul Bari, amma abin mamakin ya kawo cutar ya kasa ba da maganin. In dai na ƙidi ya kalli abin da ya san bulin bituwaye. Don haka na yi wannan zaili don kar ku ruɗu bayan wannan gaskiya da ta fito. Wata rankuna duba littafan jarhi da ta'adili, idan ku cikin Tazibu Tazib ya ga tarjama ta 4674, ya ji Ibn Hajar na cewa da Ikirma siqatun sabtun alimun bit tafsiri, lam yasbut takdhibuhu an Ibn Umara wala tasbutu lahu bid'atun. Haka ya ce Ikirma siqa ne, amintacce ne, Ikirma sabtun gangaren ne, alimun bit tafsiri, masanin tafsiri ne. Ga samfur irin tafsirin da yake na kawo muku, kuma Allah ya kai mu mu shiga karatu in dinga fito muku da samfur na gwanin cewar Ikirma a tafsiri, sai kun ga cewa ya laitahu lam yalid wa lam yulad. Wannan kirarin da Ibn Hajar ya mai la yusawi daniqan, ba za a siye shi ba sisin kwab, a banza yi masa wannan kirari. A babin irin kirarin da ya saba yi wa dukkan zaratan maƙiya 'ya'yan ma'aiki, shi kuma ya yarda ya zama geshari mai fiƙe sauti da buɗe babban murya da maƙogwaro wajen yi musu kirari. Umar ibn Sa'ad me ya faɗa kansa? Yace huwa allazi qatala al-Husaina, shi ya kashe al-Husaini. Amma me ya biyo da bayan kalmar ce siqatun sabtun, amintacce ne gangaren a jure, bai ji kunyar manzon Allah, bai ji nauyinsa, ya juya maganar a haka cikin Tahzibul Kamal, cikin Tazibul Tazib. Shi ya kashe Husaini, amintacce ne gangaren. Kamar wato yana son yana kashe Husaini ma ne dalilin yaban, kamar ka ce mai yawan ilimi ne ko mai tsoron Allah ne, amintacce ne. Kaga tsoron Allah shine dalilin wankewar. Ko ka ce magaskaci ne, mi amana ne, ka zo daga baya ka ce siƙa, a dalilin amana da gaskiya ya zama siƙa. Shi ya kashe Husaini, amintacce ne, ma'ana a dalilin kashe Husaini ya samu wannan tambari. Haka magana ta nuna, shi ya kashe Husaini, amintacce ne. Haka ya jera su. Shi ya kashe kamar wata tsaka, shi ya kashe Husaini, amintacce ne, haka ya jera. Dan kaga gace da Kirma sabtun ya saba. Ga Imran bin Hiddana a gunsa siqatun sabtun, haka ya ce siqatun sabtun. Imran dan Hiddana mai cewa da imami lillahi darrul muradiyyi allazi safakat kafahu muhjata sharril khalqi insana. Bisa ittifaqin malaman duniya ya faɗa wa imami sharrul khalqi insana, mafi sharrin halittar Allah, ɗan adam mafi sharri. Haka Imranu ɗan yadda ne ce da imami. Ibn Hajar ya ce thiqatun sabtun. Daga wannan ne kuka ga na canja, na gaba ni da mafita illa In nuna barranta ta daga wannan al'amura, domin da zai faɗi abin da yake 1/100 wannan kansa sayyidina Abubakar, wani hukuncin za su yi daban kansa. Sayyidina Ali nan kuma gaba yake da sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar babba ne, amma wallahi Sayyidi Ali mai fintin kau. Duk ababun wannan juye-juyen ne suka yi wannan hukunci. Na mun yadda da hilafarsa, mun yadda da girmansa, amma a ɗauko a gwada mu, a baje ta a gwada. Annabi ya ce ga waliyin duk mumini bayana, wani abu ta rage bayan wannan. Ya ce ni kai ne, kai ni ne, diya inganta, wani kuma ya fi wannan. To ya zama na wanda ya ce masa sharrul khalqi insana, a ce thiqatun sabtun. Saboda me? Ali ya gayawa. Abul Ghadiya da ya kashe Ammaru me ce? Mujtahidun mukhti'un lahu ajrun wahidun. Mujtahidi ne kuskure yana da lada ɗaya kan kashe Ammaru. Ya tabbata annabi ya ce qatilu Ammarin wa salibuhu fin nar. Ya bayarwa da annabi wannan. Jama'a, ba zan faɗaɗa zance a wannan babin ba, amma dai magana Ikirma nake dajewa, don lalle ku fidda Ikirma daga lissafin mutanen arziki. Ku ji wani abu abin takaici wanda ma za ka ice abin tausayi, irin wuce makaɗi da rawan da Ibn Hajar al-Asqalani yake yi akan janibin Nawasib, abin mamakin duniya, sai da ta kai ga Albani yana takaicin abu. La haula wala quwwata illa billah. Albani yana ƙwanƙwasarsa kan cewa abin da yake yana bashi mamaki. Lihaddi anna al-Albani yanza'aja min zalika wa abda ta'ajjubahu min jara'ati al-Asqalani ala mubarazati al-ahadith al-waridati an an-nabi fi at-tahzir min a'da'i ahli al-baiti wa hinan fi la'anihim wa hinan akhara fi zajrin nasi an mutaba'atihim. Sai Ibn Hajar ya sa baka, sai ya kife hadisi, sai ya wanke mutum. Ga yadda lafazin Albani ya zo in kawo muku kuji. Yana mamakin Ibn Hajar, yana mamakin ƙarfin ransa wajen iya fito na fito da hadisai. Albani ana ya isa abin aiwa Ibn Hajar jajansa. Sufi, Shafi'i, Ash'ari, Salafi, Wahabi, Nasibi, yana cewa wannan abin mamakin ka isa jara'aka kan kare makiya Ahlul Baiti. Kallo bai koma sayar ba. To jama'a, duk mai sai ga wannan zance da zan yi da yake mu gwaru-gwaru muke, a koma cikin Silsilatul Ahadith Sahiha ta bakwai, ta bakwan amma ta ɗaya, don ta bakwai ta bakwai ta bakwai uku ce. In kuma kana son ka kar ka wahala da yawa, duba lamba, dan ta bakwai ne watakila ka wahala gun ne ma. Ni so nake da ka tafi kai tsaye ka ga gun. Kuma haka na kyau, tun da ai ina faɗa ana duba, dole in daɗa bincika. Na san saƙon yana karɓuwa, na san ahalin ilimi nake ba ilimi. Dama afatul ilmi an tuhaddisa bihi gaira ahlihi, wa ha'ula'i ahlul ilmi. Ya zama tsaba nake shukawa ba dusa ba, dole nemo taki kuma in tunanin ban ruwa. Juz'i na 7 shafi 724 a lamba hadisi na 3240, ga lafazin Albani: wa inni la a'jabu ashaddal ajabi min tawabi ba'd al-huffaz al-mutarjimina lil hakami ala adami sauqi ba'd hadhihi al-ahadith wa bayan sihhatiha fi tarjamatihi. Albani ce ina mutukan mamaki daga yadda huffazu mahaddatan hadisi tawaɗa'u suka haɗe kai gu ɗaya A gurin yin tarjamar Hakamu ibn Abil Asi, su kiyarda su koro hadisan da manzo Allah ya magana kansa. Mana abin da yake ba Albani mamaki, hadisan nan sun tabbata annabi ya faɗa, mahaddatan hadisai suna ganin bai dace a faɗi su ba, domin ga bayanin zai faɗo ƙarara. Sai ce a hiya rahabatu suhba, kwarjinin kasancewarsa sahabi ce ta sa suka bar wa annabi maganganunsa, in ji Albani. A hiya rahabatu suhba, kwarjinin sahabbantaka ne yasa yau annabi ya magana a batta a ƙi faɗa, in ji Albani. Yau nasu ban yau shi an cin ya zama har yaƙi ya ci har gid har matan lufida. Wa kaunuhu ammi Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, ko dan kasancewarsa baffan Usman Ibn Affan, annabi ya faɗi maganganu su inganta a dinga ƙin faɗa. Am hiya zurufin hukumiyya, ko akwai wasu matsaloli ne na gwamnati, au sha'abiyya, ko wasu matsaloli da suke gudu daga al'umma da aka juya wa tunani, da kai magana kan sahabi su kama zaginka su ce kai ɗan shi'a ne. In ji Albani, zurufin hukumiya au sha'abiyya. Sha'abiyya su ne al'ummar gari, hukumiya gwamnati. Wata matsala ce suke gudu daga gwamnati ko daga jama'ar gari. In sun zo tarjamar Hakam bin al-Asi sai su bar waɗannan hadisai da sun tabbata daga annabi sun inganta. Ina fatan ku duba wannan maganganun na Albani. Kanat tahulu bainahum wa bain ma kanu yuriduna at-tasriha bihi min al-haq. Ya zama waɗannan ɗayan waɗannan ko kwarjinin sahabantaka ko kasancewarsa babban Usman dan Affan ko tsoron gwamnati ko tsoron jama'a ne suke hana su iyar da hadisan nan na annabi. Albani ci gaba cewa ba haza masalan, a bisa misali da kyau, a bisa misali ya ce ga Ibn al-Asir yana faɗa cikin Usudul Gaba, ya ce wa qad ruwiya fil anhi wa nafi ahadisu kasira la hajata ila dhikriha. Arwato hadisai kasira masu yawa, la hajata ila dhikriha, da ba buƙatar sai mun maimaita ta. Illa anna al-amra al-maqdu'a bihi, sai dai cewa lamarin da muka tabbata. Kuna ji? Albani sai sa la hajata ila dhikriha, sai sa da babban baki, mahallin mamakin sa kenan. Ku duba za ku gani sai girmama bakin, ya ce da masu dabci ku kumbura wannan shine kamun da yawa Ibn al-Asir. Yace hadisai sun zo da yawa akan la'antarsa daga manzon Allah, amma sai ce ba buƙatar a faɗe su. Sai Albani ce a girmama wannan kalmar, ba buƙatar a faɗe su. Allahu akbar. Wataƙila wannan aka nufa a yafe masa sauran kusakuran da ita, sai rubuta ta da babban baki. Ka yadda hadisai ne na annabi kana ba buƙatar a faɗa, ma'ana ya kawo abin da bai kamata ya a faɗi shi. Da haka ku ba kwa buƙatar su, ba ka buƙata a faɗa, waye ba ka buƙata ya faɗa? Wanda ya faɗe su da farko ko mai ruwaita? In mai ruwaita ne sai a ce mai laifinsa, tun da dai ba shi ya ƙirƙira ba. Faɗi ƙararrawaye bai kamata ya ambace su ba. To kun ji da musibar take, har annabi fa magana shi an cin nan ana nuna masa yatsa da ita fa. Saka kiyaye kanka, kana neman ka taba mana sahabbanmu. Wannan shine abin da Albani yake nuni zuwa gare shi. Yace a girmama, ku duba za ku gani yasa la hajata ila zikira da babban baki, saboda ciwon da yake na abin ya inganta annabi ya faɗi magana kana ba buƙatar a faɗe ta. Wai kuma sai koma gaba yana illa anna al-amr al-maqdu'a bihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma'a hilmihi wa igda'ihi ala ma yukrahu ma yaf'alu bihi dhalika illa li amrin azim. Sai dai abin da muka tabbata a irin haƙurin annabi da kau da kansa, ba yadda zai faɗa masa waɗannan maganganu sai idan da wani babban al'amari da ya aikata.
To kuma kace bai kamata a faɗa ba, kuma kana ya aikata babban al'amari da kune wa annabi uzuri, lalle akwai babban abu da aka yi maganganun nan. To amma kuma wannan bai sa kai mai adalcin ka bari a faɗa ba, tun da ka yadda ba da kai ba, ba zalunta sai ba, wani babban al'amari yayi kuma la yantiqu anil hawa, ya iyar da saƙon Allah kansa. Ko Allah bai ce wa ma yantiqu anil hawa ba, bai ce in wa illa wahayun yuhe ba, bai ce allama shadidul quwai ba. Albani ya ci gaba da zance sai ya ce wa a ajabu minhu, wani abu da ya fi wannan ban mamaki, sani'ul hafizi fil isaba, abin da Ibnu Hajar yayi a littafin Isaba. Fa innahu ma idalati fi tarjamatihi, tare da ya tsawaita gun tarjamar Hakam ibn Abil As, tare da ya tsawaita saddar bi kauli, ya buɗe tarjamar da faɗinsa. Qala ibn Sakani, Ibn Sakan ya ce yuqalu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam da'a alaihi, ana cewa annabi ya masa mummunar addu'a, walam yathbut zalika, amma bai tabbata ba. Albani ya ce wa katama bi zikri hadisi Aisha al-mutaqaddim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana abaka wa anta fi sulbihi, ya kora zance zuwa cewa ya rufe maganarsa shi Ibn Hajar da hadisin na Aisha da take gaya wa Marwan, ba kai ne annabi ya tsine wa babanka ba kana tsatsansa a gaban jama'a, ya ce Allah ka tsine wa hakanmu da abin da yake tsatsan hakanmu. Ya ce sai rufe da hadisi nan, walakin na in ji Albani ce sai dai shi Ibn Hajar badila an yi sarriha bisa hati, maimakon ya fito ƙarar ya faɗi gaskiya hadisin nan sahihi ne, almaha ila ilalihi, sai wata ishara da za ta iya bagarar da wanda bai da tadqiqi da tahqiqi ya ɗauka hadisin da'ifi ne. Bi mukhalafati riwayat al-Bukhari, yake nuna ai hadisin ya saba riwayar Bukhari, kamar hadisi ne kenan in ma shazi wa in ma munkari. Kuna jin wannan? Sai Albani ce fa aqulu, a nan ni Albani nake cewa ma qimatu hadha ta'aqub, mi amfanin wannan bita da kullun na Ibnu Hajar da yayi, wa huwa ya'lamu anna hadhihi ziyadatu sahihatu sanadi. In ji Albani ce na tabbata ya san wannan ƙarin da yake ishara da rauninsa, ya san sahihi ne, isnadinsa sahihi ne, in ji Albani, ba in ji Abdul Jabbar ba. Walaysa hadha faqat, ya ce kai ba iya nan kawai ban ji Albani, bal wala ha shawahidu sahiha, riwayar nan tana da shawahidu sahiha dukkan ingatattu aidan hayo. Ibn Hajar ya san wannan kama ta kaddama. Ya ci gaba da cewa wa qad waradat ahadisu fi la'anil hakami, hadisai sun zo da yawa da suke annabi yake tsinewa Hakam walidu Marwana, baban Marwana, wa ma walada, da abin da Hakamu ya haifa, shine wa Marwana ibn al-Hakam. Akhrajaha at-Tabarani, ya ce Tabarani ya rawaito, ya kora har zuwa inda yake cewa wa ajabu min zalika kullihi. Kuji Albani na ta mamaki. To ya kuma Abdul Jabbar, wanda ni nake faɗa kullum, ya ala baiti Rasulullahi ana abdul li abdikum wal abdil abdi abdun bi kaza bi gairin intihai. Yace mafi ban mamaki daga dukkan wannan kullihi baki ɗaya, tahfuzul Hafiz Zahabi, ya birin birin ɗin da Zahabi ya koma kan nasu malaman kuma fi tarjamatul Hakami, gun da ya tarjama Hakam yayi ya birin birin. In ji wa? Wa qad waradat ahadithu munkaratun filani, sai ya ce Zahabi ya ce wa hadisai munkarai sun zo al'antar Hakam ibn Abil Hakam, La yajuzu al-ihtijaju biha, bi halatta aka fa hujja da ita ba, in ji Zahabi. Sai kuma Albani ce wannan ita tafi ban mamaki. Hadisan da ya tabbata annabi ya faɗa yake gaya wa wannan. Wa yake ga hadisan nan ba su kamata aka fa hujja da su ba, wanda ya faɗe su domin sun tabbata ya faɗa. Kaza ƙala Albani ce haka Zahabi ya ce, ma annahu ba'da safatin wahida saqariwa ta Sha'abi an Ibn Zubairi musahihan isnadahu. Allahu akbar. Irin lafuzana ne ga su yau Albani yake. Kaga sun faɗi magana sun matsa sun warware ta, sun kore abu sun matsa sun tabbatar, sun raunana shi sun matsa sun inganta, sun ce babu sun matsa gaba sun ambace shi. Ba ina ta kawo ba. Albani shi ma ce wannan abin da ya ɗaure mai kai a nan ya ce duk munkare ne hadisan, ya ce shafi ɗaya tsakanin maganar da hadisin da ya kawo da bakinsa ya ce sahihi ne, wanda kuma Allah an ce haka mu ɗin a ciki. Don haka Albani ya ce wa mislu hadha talawuni, kai ya ce aw tanaqudi, ya ce wannan irin ɓaddabani da Zahabi yake, ya ce kai ma in ce tufka da warwara da yake yi, kuma yafsahu majala li ahli al-awa'i an yakhudhu ma yunasibu minhu ma yunasibu ahwa'ahum, shi yake budewa. To sai kuma nan ya dan jirga, amma dai ya je sai ce wannan shi yake bawa masu san rai dama suke samun yayyagarsa. San rai ne ko gaskiya? Kai da kanka gashi ka faɗa. Jama'a, jama'a, na daji waccan jawabi nawa da wannan kafin in ɗora inda muka kwana jiya, domin ku daɗa tabbata yaƙini gaskiya ɗaya ce daga barinta, daga barin gaskiya sai ɓata. Allah ka kiyashe mu. To ya jama'a, ya al'ummar annabi, ila hadha al-hadd wasalat bihim aqdamu ad-difa'i an ali Abi Sufyana. Izuwa ga wannan gu da kuka gani ta kai ga Albani na musu jaje, yadda suka zarme gun kare ahlu baiti Abi Sufyan da taɓar da ahlu baitin nabiyyi da kare ahlu baiti Hakam ibn Abil Asi da taɓar da ahlu baiti Ali ibn Abi Talibin da kare ahlu baiti akilatil akbadi da taɓar da ahlu baiti na Fadima. Itiratul Hakami ta cancanci su duk abin da za su kan kare ta, wanda annabi ya la'ance su da gaskiya, ya la'ance su da wahayi, aikinsu ya kuɓutar da manzon Allah, an gabarnar da suka yi da ta cancanci ya la'ance su. Yau da ma a ce wani abin arziki suka yi sai a ce batan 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 harshe ma'aiki a saƙo. Aikinsu ya tabbata abin da ya faɗan nan ya yi shi da harshen wahayi. Mu'ayyidina lahum al-majazir allati irtakabuha, suka ga duk barnan nan da mahautar da aka yi da 'ya'yan na Fadima duk babu laifi a dafa. Wa zulmi safir allazi alhaquhu bi itrati baitin nubuwa, da bakin zaluncin da suka yi musu kafin mu zo wanda mu ma ya shafe mu, shine karatun da na ɗauko, rabe tsakanin Qur'ani da Ahlul Bait ya rusa Qur'ani. Wallahi ina da dalili dubu kan wannan. Wala haula wala quwwata illa billahi al-ali. Da an ba su tare, da an ga irin zafin tasirin Qur'ani, sai aka raba. Yace kakku raba, aka raba. Kama balaga bihim inaduhum wa qaswatuhum ila di'a'i anna kull bani Hashimin musawuna li abna'i Fatimati Zahra alaiha salam. A wajen rabi tsakanin Qur'ani da tagwansa ahlu baitin nabi, can Ikirmai bankara da sawar wanda suka sa shi, ya ce nisa'un masu ne kaɗai Sai abu ya daɗa faɗi, aka ce alu Ali, alu Aqilu, alu Ja'faru, alu Ja'farin, alu Abbasin, su ma alu baiti ne daidai da ‘'ya'yan na na Faɗima a gun manzan Allah. Yanda ɗan na na Faɗima yake haka ɗan Aqilu yake. Kana da mata ina da ita, kana da ɗa ina da shi, kana da jika ina da shi, ka san ma'anar waɗannan agunka. Kai ka san ma'anarsu a tare da kai, ko ba za ka yadda wani ya maka wannan sagegeduwar ya ɗebo 'ya'yan dangi ya ce su duk a gidajensu suna da 'yanci na kawwanar da usura, a gidanka da su da 'ya'yanka daidai suke, ba wanda zai maka ka yadda da wannan. Kai wa ma'aikin Allah. Abu ya faɗaɗa jama'a da suka ga an fi ƙarfinsu, an baza masu, an tarwatsa su, sun zama miskinai almajirai allazi wahidin. Sai aka ce kai duk Banu Hashim ma daidai suke da ku, duk Banu Hashim daidai suke da yan na Faɗima gun manzon Allah. Ba wani abu da ɗan na Faɗima ya fi kowane Banu Hashim a kusanci da manzon Allah. Fi haƙƙin aliyati liwalidiha, mahaifinta da ya tsuguna haife ta. Bal zadu ala zalika, tafiyar da ta faɗi taƙaice muku karatu ne nan saboda kun matsu mu fara tafsiri, na san mu je ga tafsiri. Inda nan zan faɗa muku hanyoyin da aka bugun ruguje hatta ta'arifin alibaita a aikace zama babu su ma, za ku sha karatu. To amma gashi a dunkule daga nisawu aka fara, aka to alu baiti kaza, alu baiti kaza, aka faɗaɗa, aka shigo da Banu Hashim. Kai jama'a, abu bai tsaya nan ba sai da aka samu wanda suka kirkira hadisan cewa ma duk Larabawa Ahlul Baiti ne. Ko kun san kuna dariyar wannan ko kuna mamakinta, to akwai riwayoyin da suka ce kuma duk Ahlul Baiti ne. Wallahi akwai, kuma daidai kuke da ayyana na Fadima. Akwai riwayoyin, kuma akwai malaman da suka yi fatawa da su. Sai dai inda bakin zaluncin yake, wannan daidaita tsakanin duk al'umma annabi da ‘'ya'yan na Fadima ɗaya ne. Wani lulluɓe su a bargo shi ta shafa, wani hana in musallama ta shiga shi ta shafa, wani keɓanta su da addu'a shi ta shafa, da su da duk musulmi ɗaya ne. Amma fa wannan aina suke ɗayan a gun danna haƙƙinsu a raba a ce na kowa da kowa ne. Amma radda za a zara takobi ana neman kawuna, ko a ɗana kibiya ana neman ruwan hanji ko ƙahon zuciya a dasa masa, a ɗirka masa sango, ko an zara kansa gali ga jini na shige za a tsinke kai, to a lokacin sun san suwaye alibaitin, su kaɗai ake nema, ba ruwansu da kowa a musulmi. Ba za a ce a duk alibaitin ne da haka kuma duk abin ta shafi ku. Ana cigiyar 'ya'yan na na Fadiman su kaɗai ne a wannan ta'arifin. In kisa ne da dannewa da ɗaurewa da bazamawa da halatta mutunci, su kaɗai ake cigiya. A ina kowa yake alibaiti wanda za a yi waso san haƙƙinsu a raba, sai a ce ko alibaiti, sanda za a gididdiba an san su tsarai. Shi ne suka dinga gudu gari gari, ƙasa ƙasa suna ɓuya. Malamai na ta zuba fatawa, masu siya na ta siyansu suna san musu. Jama'a, ina fatan ɗan uwa da ya tambaya ya gamsu da amsar da na bashi. Wannan duka idan muka tara hankali darasi ɗaya ke bamu, shine irin aika-aikar da aka yi wajen raba ƙur'ani da tagwansa. Inni tarikun fikum. To dole mu fara yaƙin ma tukuna yanzu, haɗi abin da annabi ya bari a haɗi, sannan za mu tafsirin ya zama a haka.
Kun ga dai samfur da na fara fito muku da shi, ba mu shiga tafsiri ba, na yadda aka rabe tsakanin Qur'ani da itirar ma'aiki, da ce abu ɗaya ne, sirrin ɗayansu sai da ɗaya, ba kuma za su rabu sai a gaban tafki. To kun ji irin hanyoyin da aka bi aka rabe nisan gabas da yamma tsakaninsu. Allah, inna na'udhu bika wa nabra'u ilayka mimma sana'a ha'ula'i wa nas'aluka an ta'simana wa tahfazana wa tujirana wa taghfir lana dhunubana wa tukaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Falamma asafuna. Yawma tubla wa idh qataltum nafsa. Yawma idhin alam tara mai kulhuwa uku gama matanmu dukansu, Allah ya kai musu. Ya shafi ya mu'afi 12 ga marasa lafiyanmu, Allah ya ba su sauƙi. Ya jikin Malam Ibrahim kuwa har yanzu? To Allah ya ba shi sauƙi. Bukatu duka Allah ya biya. Mai tawassuli da salati. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Assalamu alaikum masu saurare. Kun saurari tafsir kenan mai taken Jauhil Fara daga bakin Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, kuma shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna, wato Ashabul Kahfi wa Ra'im.